Daga inda za ka samu 90% sai 80% sai 70%, babu inda za ka samu an yi wannan dokai inda za a ce Kirista ke da yawa suka yi kowa yawa kuma an yi wannan doka, babu shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Aliyu Abubakar Albaba, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Katsina a zauren majalisar dokoki ta jihar Katsina. Kuma ni ne wanda ya jagoranci ko kuma ya gabatar da ƙuduri a zauren majalisa domin a calendar adjustment, yadda za a riƙa ɗalibanmu da malamanmu da iyayen yara za su riƙa samun sauƙi su lokacin azumi, su riƙa gudanar da, su samu damar da za su gudanar da ibada su, wato ya kasance duk lokacin da azumi ya kama hutu ne, don ɗalibai su samu gudanar da ibada su, iyayen yara ma su samu gudanar da ibada su, haka malaman makaranta. To wannan abun, dokar na an yi ta kusan munan Katsina an yi ta kusan shekara 3 ko 4 da ta wuce, tun wancan majalisa ta karin zuwa na majalisa na farko na gabatar da wannan ƙuduri, kuma aka yi shi ya zama doka. Kuma tun daga lokacin babu ita magana da ta hudo, sai yanzu muka ji wai ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta fara magana akan abu, wanda wannan ya nuna cewa sa su aka yi wani wasu ko wata ƙungiya ko wasu ke ta wani wuri suke zunguro wata hitina wadda babu gaira ba dalili. Na farko, kamar ita jiha ta musamman ta Katsina da na jagoranci wannan doka, kishi 99 bisa 100 na mutanen Katsina musulmai ne. Kishi 99 bisa 100 na mutanen Katsina musulmai ne, kuma sun aminta da wannan, kuma suna so a yi masu wannan. A gwamnatance menene abin da ake so? Gwamnatin jama'a ce wadda jama'a suka yi kuma dan jama'a, saboda haka kuma ya zama wajibi a yi masu abin da suke so. Sa'annan na biyu, dokar ƙasa watan constitution ya ba da fundamental human right a gare ka ka zaɓi addinin da kace kuma ka yi shi yadda addinin ka yi ce. In bacin sun raina mutane, sun mai da mutane ba san abin da suke ba. Lahadi an hidda ta ne musamman rana ce ta Kirista don ya je coci. A cikin shekara guda muna da rana Lahadi 100 da wani abu. 100 da wani abun nan da muke da ita, Lahadi 100 da wani abu, don kawai an ba ware ta Kirista ya je samu dama ya je gudanar da ibadar shi. Babu wata ƙungiyar musulmi da taɓa furta wani abu cewa wannan abun ba a daidai ba cikin wannan magana. Ai muna da Juma'a, mu ma ita ce ranar mu misali, amma ba mu hito muka ce yau tunda an ba su Lahadi mu ma sai an ba mu Juma'a ba. Cikin kwana 100 da wani abu da suke da ita, mu muna kwana 30 ita ce ka hidda wannan. Har wani zai zo ya magana dan ya rena mutane. Jihohin da suka yi wannan abun predominantly jihohi ne na musulmai. Ba mu je Port Harcourt ko Enugu aka ce su yi ba, balle su yi wani abu. So kuma adjustment aka ce duk lokacin da aka zo za a yi hutu, sai a diba a tsara abun yadda zai zo ya daidai da wannan abun. Wannan abun kada mu ɗauka kowane sakare, kowane jaki, kowane doki ya hida abun da yake so saboda kawai biyan wata buƙatar shi. Wasu shaggu, wasu munafukai, wasu waɗanda ba su ƙasar nan ta zauna lahiya, su riƙa amfani da su, suna zugo su, suna tunzura su. Ana duk shekara 4 ko 5 da ta wuce da aka yi dokokin nan, uban wace ba su haɗa, ba su taɓa magana ba sai yanzu, dan an rena mutane. Wannan ya nuna cewa ƙarara, wannan ya nuna ƙarara musamman an yi wannan abu ne dan a haddasa wata hitina. Mutane ya kamata su hankalta, yaya za a zo a ta zunguro hitina kullum tsakanin musulmi da Kirista, wanda a duniya su ne addinan da suka yi kowane zama mafi kusanci. Duk inda addinin Kirista yake da inda musulmi yake, addinin musulunci yake, suna sharing abubuwa in common da yawa. In dai duk mutanen da ka sani malamin Kirista ne na da gaske, na da gaske, ba mayaudari ba, ba kuma wanda ake da kuɗi ba, ko wanda da ake da amfani da shi a tada hitina ba, ya san wannan wallahi, ko ba zai taɓa yadda a haɗa shi da musulmi ɗan uwan shi ba. Amma saboda waɗannan karnukan Yahudawa ne, ana amfani da su, ana zuwa ana zuga abu a ce Kiristanci. Kiristanci, ina Kiristanci ya ce ka sa baki cikin hidimar da wani yake ciki? Ina ruwanka? Ina ruwanka da addinin shi? Ka tsaya kai naka. Akwai aya musamman ta Alkur'ani wadda ta ce mu, wadda take gaya mu cewa mu yi addinin mu, su ma su yi nasu. Babu inda aka ce sai mun tilasta musu yi namu, ha ko ba inda aka ce mun tilasta musu yi nasu.
To mun yadda mun tsaya ga namu, why za su shigo cikin magana addinin mu? Ina ruwansu da shi? Me ya shahe su? Babu dalili. Reni ne da aka yi, an raina mutane, an raina hankalin mutane. Babu abin da suke so sai kawai a tada hitina, a tada zaune tsaye, a kashe waɗanda ba su ji ba, waɗanda abin bai shawa ba kawai ya shahe su, a samu casualties na babu gaira ba dalili. Ai amfani da ita saboda kawai a cimma wasu buƙatu nasu na yadda neman wata biyan buƙata. Ya kamata da Musulmi da Kiristoci mu hankalta, mu kalla mu ga menene Kiristanci, addinin Christianity me ya ce kai, addinin Musulunci me ya ce kai. Kowa ya tsaya nashi, su tsaya dan Allah da Annabi, hurumin su na Kiristoci su abin su. Ba mu taba shiga muka ce sun yi kaza ba daidai ba. Babu inda wani malamin addini hito ya magana su. Su tsaya su nasu, mu tsame namu.
Za su je kotu dangane da wannan doka da aka kawo na ba za su yadda ba sai an janye wannan doka, kuma wasu ɗalibai har sun fara yin zanga-zanga cewa ba za su, suna goyon bayan abun da suka kawo na tsarin da suka abin a matsayin ku na
Ina gaya maka, ba wai tsaya ka ji, na farko ba kotun muke ai in abin ne ka te kotun mana ma misali, in ba da wata ina son instigating hitina ake so dole a yi, ana son a haddasa hitina ne. Me kai magana a zanga-zanga? In ka inda gaske ka te kotu mana. Ai kotu ita ba doka aka yi ba wannan? To doka ce aka yi, to ka te kotu ka gani shin dokar da aka yi, majalisun dokokin da suka yi dokar nan suna da hurumin yi ko ba su da shi? Sa'an nan kai magana. Amma ka zo kana magana wani zanga-zanga, to dama ai target ɗin nan wurin ne, a haddasa hitina, a tada hitina babu gaira ba dalili, a zo dukiyoyin mutanenmu da ke akwai na koda da ke business kudancin ƙasar nan da sauransu, a kokona masu kaya, a kashe masu, a kashe mutane. Ba shi ba ne ba, ba wani abu ba. Amma inda gaske ake, je ka ba su yadda da wannan ba, sai su tai kotu. Kotu ita ke da hurumi, sai ta saurare su, sai ta ga shin waɗannan doka da majalisun dokoki da suka yi, shin suna da hurumin yin doka ko ba su da shi? In kuma suna da shi, menene abin doka? Dai ina tunanin idan majalisar dokoki ta Katsina ta yi doka, abin da ya shahi Katsina State, ba ruwanta da wata jiha. Haka in Kano ta yi, haka in Kaduna ta yi, ko kuma duk waɗannan, haka in Sokoto ta yi, haka in Borno ta yi, kuma duk waɗannan wurare ne da nake ga predominantly mutanen wurin nan. Daga inda za ka samu 90% sai 80% sai 70%, babu inda za ka samu an yi wannan dokai inda za a ce Kirista ke da yawa suka yi kowa kuma an yi wannan doka, babu shi.